Zartar da wannan ƙuduri da kuma sa masa hannu. Kuma wato ƙuduri ne wanda zai matuƙar cutar da arewacin Najeriya. Sai dai sai na ga wasu a kafafen sada zumunta suna tambaya, su ba su fahimci ta wace hanya wannan ƙuduri zai cutar da arewacin Najeriya ba. Kuma sai na ga jami'an gwamnati, ciki har da 'yan arewa, sun zo sun fara bayanai cewa ai babu yadda za a yi ƙudurin ya cutar da arewacin Najeriya, ci gaba ma zai kawo, wanda ba gaskiya ba ne. Ƙudurin nan da ake magana, idan har aka zartar da shi, to tun daga 1999 ba a taɓa yi wa arewacin Najeriya illar tattalin arziki kamar abin da kundin nan ya tanada ba. Kuma zan yi bayani, kowa zai fahimta me yasa na ce haka. Wato idan har gwamnoni da 'yan majalisun arewa suka bari ƙudurin da Tinubu ya gabatar na kuɗi ya wuce a yadda ya rayuwa da aka gina musu da kuɗinmu. Abu na biyu kuma shine cewa suna da gaɓar ruwa, kuma sai aka kawo wata manufa ta gwamnatin tarayya wadda ita ma su take amfana na cewa ba za ka iya shigo da kaya ba sai ta nan wannan gaɓar ruwan. Sannan abu na uku shine kasancewar manya-manyan kamfanoni a wannan jihar ta Lagos. To kaga kenan, wato wannan tsarin da Tinubu ya kawo ƙarƙashin sashi na 77 na Tax Administration Bill ɗin, idan aka gabatar da shi, idan ya samu karbuwa, to maimakon a dinga ware kashi 20 ana rabawa daga ana lura da inda aka tara kuɗin, yanzu kashi 60 ɗin kuɗin ne gaba ɗaya za a ware, sai a ce a raba shi lura da inda aka tara kuɗin. In kuma kai haka, to kashi 56n wannan kuɗin, kashi 60 ɗin, kuma yawan kuɗaɗen da ake raba duk shekara ko duk wata kashi 56 VAT ne. To yanzu kashi 56n VAT ɗin shine ake so a ɗebi wawagegen nan a miƙa jihar Lagos ta hanyar derivation. Dokar kashi sashi 77 ya ce a ware kashi 60 maimakon kashi 20 da yanzu muke ake rabawa akan ina aka fi tara kuɗin. Kashi 60 za a ware. A kashi 60, kamar yadda na gaya muku, Lagos ita za ta samu 56. Kaga ta samu sama da rabi da ƙari. To kuma daga nan ne sai a bar sauran jihohi guda 35 sauran su ɗan yayyanka. Kuma in aka tashi, jihar Rivers ita ce ta biyo su, sai jihar Ondo, sai Abuja, Kano wadda ta fi kowace a arewa, ita ma ina ga ta biyar ce ko ta shida. Wallahi ko albashi gwamnatoci ba su isa su biya ba, gwamnatocin jihohin arewa, in aka yadda aka canza tsarin nan. Kuma tsabage shi ta Lagos su za su tara VAT. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, mafi yawan bankunan Najeriya da manyan kamfanoni headquarters yana Lagos. Kuma abin da wannan yake nufi shine idan kamfanonin nan ko wato bankunan nan, duk abin da suka siya mai yawa, mai kuɗi sosai, za su biya harajin VAT nan. To in kuma suka biya harajin VAT, ta Lagos za su biya, saboda headquarters yana can, ta headquarter ake processing irin waɗannan payments. Hatta abin da za a amfani da shi a jihar Jos, Plateau, ko a jihar Zamfara, ko a jihar Kebbi. Misali, banki sai ta ɗau kamfanin security haya, cewa kamfanin security nan zai bawa dukkanin wato rassan bankunan nan wato tsaro, za a kai musu security guards ɗin nan waɗanda suke ba na gwamnati ba. To kaga a nan banki zai biya ba, za a kai musu security guards ɗin nan waɗanda suke ba na gwamnati ba. To kaga a nan banki zai biya VAT na wannan service ɗin da ya siya daga wannan kamfanin security ɗin. To kuma tun da headquarter yana Lagos, zai biya VAT ɗin ne a Lagos, duk da yake security nan wani yana Kebbi, wani yana Plateau, wani yana Taraba. Kaga kenan wannan ita ce hanya ta uku, kasancewar headquarter manya-manyan kamfanoni yana Lagos ya sa Lagos take samun wannan kuɗaɗen. Ba wai don sun fi mu zaƙaƙuranci ba ne. Abu na farko shine dan su ne gwamnatin tarayya, da farko an gina musu jihar da kuɗinmu, to kuma aka bar, wato da aka bari kasuwanci kuma ya fi yiwuwa idan akwai wato isassun kayayyakin more rayuwa. Misali, muna magana da wata loya makon nan da ya wuce, tana mun magana, tana zaune a Lagos ne, ana sati 2 ta ce wallahi ba a kifta wuta a Lagos ba. Kaga kenan daga ƙarshe Duk da yake consumption tax ne, wato haraji ne da kake biya don amfani da abun. To kuma yanzu tun da wato duk da ka siya abun kana amfani da shi a Sokoto ko a Kano ko a Yobe ko a Yola, tun da ta Lagos ya shigo ba a bari ka yi clearance ba sai da ka biya VAT, kaga za a ɗauka cewa jihar Lagos ce ta samar da wannan kuɗin. Kaga hanya ta biyu kenan da ya sa Lagos ta fi sauran, wato ta fi duka jihohin 35 in ka haɗa su guri ɗaya. Kuma lokacin Buhari sai aka masa wayo, ɗan guntun abin ma da ake shigowa da shi ta wato iyakokinmu na ƙasa, Nijar, Chadi, Benin, sai aka sa shi ya kulle. Sai aka ce ai kar ya yi wannan, sai duk abin da za a shigo da shi a shigo ta Lagos. Kaga aka shigo da shi ta Lagos, su za su tara VAT. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, mafi yawan bankunan Najeriya da manyan kamfanoni headquarters yana Lagos da aka canza tsarin nan. Kuma tsabagen rashin adalci ne, saboda me? Ita Lagos ta fi sauran gurare tara kuɗin VAT ne, ba wai don ta fi sauran, wato don mutanen ta sun fi sauran mutane zakakuranci ba. A'a. Wato yanayi ne ya saka, kuma tsare-tsaren gwamnatin tarayya ce, da gangan aka yi abin da aka yi, waɗansu kuma wayo aka musu. Misali, abu na farko, mun san da Lagos ita ce gwamnatin tarayya, ita ce wato cibiyar tarayyar Najeriya, wato federal capital. A lokacin nan aka ɗebi duka kuɗaɗenmu na ƙasar aka yi ta giggina airport ɗinta da hanyoyinta, aka gina musu gidaje, aka gina musu wato kayayyakin more rayuwa, abin da ake kira infrastructure. To da aka tashi aka da Abuja, kaga ba kwashe wannan ginin da aka musu za a da shi ba. Sai ya zama ta fi sauran jihohin Najeriya saboda an ɗebi kuɗaɗenmu an gina ta a matsayin ta na babban birnin tarayya. Abu na biyu, ta fi sauran jihohin Najeriya saboda an ɗebi kuɗaɗenmu an gina ta a matsayin ta na babban birnin tarayya. Abu na biyu, tana da port, wato tana da gaɓar ruwa, ana shigo da kaya ne, mafi yawan kayan Najeriya ta nan ake shigo da shi. To kuma ita wannan dokar kanta ta VAT ta tanaji cewa in ka kawo kaya daga ƙasar waje, to ba za ka ɗau wannan abin da ka kawo daga ƙasar waje ba sai ka biya harajin VAT, dan ba za a ma clearance ba sai ka biya VAT. Ka ga kenan duk wanda ya siyo mota don ya amfani da ita a Kano ko a Yobe ko a Kogi, in dai ta ruwan Lagos ya shigo, to a jihar Lagos za ka biya VAT. Haka idan Alhaji ya yi odar takalma daga China, in dai ta Lagos suka zo, a Lagos zai biya VAT. Kai da kake Kano, ni da nake Yobe, ba za mu gane ma mun biya ba saboda a cikin farashin ake sakawa. To wannan tsarin na rabawa shi ne gwamnatin Tinubu take so ta sauya. Idan kuma aka sauya, to an yi wa arewacin Najeriya rugu-rugu. Wani irin sauyi ake so a yi? Idan ka duba sashi na 77 na Tax Administration Bill wanda shi Tinubun ya gabatar, sashi 77 na 77 shine babban sashin da ya fi kowanne illa. Sashi na 77 na Tax Administration Bill ɗin, wato abin da yake magana shine maimakon kashi 20% da ake ba wa jihohi, wato da ake rabawa lura da yawan kuɗin da ka tara, yanzu kashi 60 za a ware a dinga rabawa lura da kuɗin da yawan kuɗin da ka tara. Me illar wannan? Da kashi 20 ake warewa a ce to daga yawan kuɗin da ka tara za a raba kashi 20 nan. Yanzu sai aka ce wawa gege aka ninka abu su ukun, kuma yana so ya samu rabin ɗayan. To abin da Lagos take so ta yi wa mutane kenan. Kuma wato babbar illar ita ce VAT ita ce hanya mafi girma ko kuma mafi gwabi na samun harajin Najeriya. Duk kuɗaɗen da ake raba duk wata, mafi yawan su VAT ne. Kashi 56 na wato yawan kuɗaɗen da aka raba jihohi da ƙananan hukumomi a cikin watan Julai ɗin nan, wanda shine wata na ƙarshe wanda hukumar ƙididdiga ta fidda ƙididdigan a kai, kashi 56 bisa ɗarin duka kuɗaɗen da aka raba VAT ne. Ga lissafin nan ina da shi. Wato in ka duba lissafin za ka ga cewa kuɗaɗen da aka raba gaba ɗaya wanda aka kirawo su wato VAT shine, wato na jihohi nake magana, biliyan 200 ne da 61.99. In kana so kawai ka ce biliyan 200 da ka tara. Wa zai ci riban wannan? Jihar Lagos ce.
Dan yanzu idan ka duba misali ƙididdigar da wato hukumar ƙididdiga National Bureau of Statistics ta fitar a watan da ya wuce, ina ga watan August ko September, suna maganan cewa jihar Lagos ita ta wato ta ba da gudunmawar kashi 56% na dukkan kuɗaɗen VAT da aka tara a Najeriya. Kuɗin VAT gaba ɗaya da aka tara, jihar Lagos ita ta kawo gudunmawar kashi 56%. Kaga in ka ware kashi 60 kace daga yawan kuɗin da kowace jiha ta tara za a bata, to kashi 60 nan da ka ware, kashi 56 daga ciki jihar Lagos zai tafi. Ita jihar Lagos VAT ɗin da take tarawa ya fi na dukkan jihohi 35 sauran idan ka haɗa su gaba ɗaya su 35 ɗin na jihar Lagos ya fi su yawa. Misali, a watan kashi raba wannan kashi 60 ɗin, Lagos za ta ɗau kashi 56 a ciki, sai Kano ta ɗau kashi 11. Jihohi irin su Zamfara, irin su Yobe, kwata-kwata gudunmawar da suke bayarwa bai kai kashi rabin kashi a cikin 100 ba, rabin kashi wato 0.5%. Kaga kenan in aka tashi aka ba Lagos kashi 56, su za a ɗauka a ba su wato rabin kashi kenan. A yanzu ma haka ake, amma iya kashi 20 ɗin wannan kuɗin da ake tara gaba ɗaya. Yanzu shi Tinubu so yake a sauya ya zama kashi 60 ɗin kuɗin da ake tara gaba ɗaya ne. To sauran kashi 40 fa, gwamnatin ba ta yi dalla-dalla akan ya za a yi da sauran kashi 40 ɗin ba, amma in muka ɗauka cewa to za a kula da abubuwa guda biyu sauran, to kaga a kashi 20 ɗin da ya saura kuma wanda za a raba lura da yawan mutanenka, Lagos ita ce za ta zama ta ɗaya ko ta a kashi 20 ɗin da ya saura kuma wanda za a raba lura da yawan mutanenka, Lagos ita ce za ta zama ta ɗaya ko ta biyu. Tunda kaga in ma Kano ce ta fi yawan mutane, to bai wuce da 'yan ɗaruruwa ta fi Lagos ba. Kaga a nan za ta sake ɗiban wani kaso mai girma. Jihar Adamawa da Gombe ɗan kaɗan za a ba su. Jihar Yobe fa da Jigawa a ɗan burbushi za a ba su, kamar a yi wawan abinci ne, sai kaɗan sai ka tsintsinci na ƙasa da ya zube. To sai kuma kashi 20 da ya saura wanda shi kuma daidai wa daida za a raba. Kaga nan kuma Lagos sai ta zo sai ta shiga, sai a raba daidai da ita. Wato abin da Tinubu yake so yi wa Lagos da wannan abin shine kamar malamai uku ne a ba su waina uku. Ɗayansu sai ya ɗebi biyu ya sa a cikin gidan shi, sai ya zo kuma ya ce ɗayan da yake gaba a raba shi a tsakanin su ukun, kuma yana so ya samu rabin ɗaya. Mutum ya siya, idan kwamfuta aka siya, idan takalmi aka siya, idan gilashi mutum ya siya, idan riga ka siya da sauransu, duka akan cire wannan VAT ɗin. Akwai abubuwan da ba a cire musu VAT, zan zo kansu. To kaga kenan haraji ne da ake tara shi dukkan Najeriya. To kuma da yake Najeriya ƙasa ce guda ɗaya, idan aka tara VAT ɗin nan gaba ɗaya, akwai wani asusun gwamnatin tarayya nan ake turawa a tara VAT ɗin gaba ɗaya. To in aka tashi sai kuma a rarraba. To illar da wannan dokar take so ta yi shine raba yadda, wato canza yadda ake rabawa. A da idan aka tara VAT ɗin gaba ɗaya, gwamnatin tarayya za ta ɗau kashi 15 bisa ɗarin abin da aka tara. Kaga saura kashi 85. A kashi 85 gwamnatin jihohi za a raba musu kashi 50%. Sannan sauran kashi 35% sai a raba wa ƙananan hukumomi. Amma kuma an dukunkuno waɗansu abubuwa masu matuƙar illa a cikin ƙudurin, amma ba mu da lokacin tattauna su gaba ɗaya. Zan ɗau ƙwaya ɗaya ne wanda shi ya fi illa. In Allah yadda sauran tsokaci za mu haɗa a shirin Fashin Baki ranar Lahadi, za mu tattauna a kai. Ga waɗanda suke tambaya yaya ƙudurin nan na Tinubu zai illata arewacin Najeriya, babban illar da zai kawo arewacin Najeriya shine cikin garan bawul ɗin da wannan ƙudurin yake so ya yi, hadda canza yadda ake raba harajin VAT, wato value added tax. Harajin VAT shine harajin da kake biya, nake biya, kike biya, muke biya, kuke biya idan ka siya wani abu. Yanzu haka idan kika je kasuwa kika siya jaka a Sahad Store ko a El Samad ko a ina, to kin biya VAT. Idan ka je ka siya matarka takalmi, ka biya VAT. Idan ka je wato ka siya kwamfuta ko ka siya wani abu, in har Gwamnoni da 'yan majalisun Arewa suka bari ƙudurin da Tinubu ya gabatar na kuɗi ya wuce a yadda yake a yanzu, tattalin arzikin arewacin Najeriya rugurugu zai yi. Dama tattalin arzikin al'ummarmu ya gama lalacewa daga hawan gwamnatin nan ma zuwa yanzu. Yawan waɗanda suka fada cikin fatara da yunwa miliyoyi ne, ana maganin sun kai miliyan 30 da wani abu. To wannan ƙudurin ba wai maganin talaucin mutane ake ba, a'a, gwamnatoci ne za su dawo su talauce talaucewa na ƙarshe. Idan har aka gabatar da wannan ƙudurin, ba wani gwamnan arewacin Najeriya da zai iya biyan albashi. Albashi kaɗai na ma'aikatan gwamnati ba gwamnan da zai iya biya, har gwamnan Kano bai isa ya biya ba. Wannan ƙuduri ba guda ɗaya ba ne, ƙudurori ne guda huɗu, kuma wato suna nan a ɗauke a cikin fejinan takardu sun kai 300.